Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dalilai biyar da ke sa haihuwar tagwaye. Mutane da yawa dai suna matuƙar sha'awar 'yan biyu, so da yawa kuma akan yi ta yi wa ma'aurata murna idan har suka same su. Ma'aurata ma dai da yawa suna matuƙar ƙaunar 'yan biyu a lokuta da dama. Akwai 'yan biyu ma kala-kala, wasu na kama da juna sosai yayin da wasu kuma ba sa kama. Wasu na zuwa jinsi ɗaya yayin da wasu kuma ke zuwa jinsi daban-daban. Akan canfa su a wasu lokutan a ce wai suna yin wani abu da ake kira a ƙasar Hausa wai shi ƙofi, musamman ma idan aka ɓata musu rai. Tagwaye dai kyautar Allah ce da yake bawa wanda ya so, kuma Allah kaɗai ya san yadda yake yana ikonsa. Amma ga wasu dalilai biyar da masana ke gani za su iya zama silar samun haihuwar tagwaye. Na ɗaya, idan ka ko kin gada. Ko shakka babu ana gadar haihuwar tagwaye kamar yadda wannan wani sanannen abu ne a rayuwarmu ta yau da kullum. Mutane da suka fito daga gidan da ake da 'yan biyu lokuta da dama sukan haifi 'yan biyu su ma. Na biyu, shan magunguna. Yanzu haka dai ci gaban kimiyya ya ƙaru inda akwai wasu magunguna da ake bayarwa a asibiti da suke taimakawa ma'aurata wajen haihuwar tagwaye. Kawai ma'aurata masu sha'awa sai su garzaya wajen likitansu ya yi musu ƙarin bayani. Na uku, yanayin abinci. Sanin kowa ne cewar abinci yana da matuƙar muhimmanci a wurin tafiyar da rayuwar ɗan adam. Bincike ya nuna cewar mata da ke cin abinci mai madara-madara ko ma madarar kanta suna da yiwuwar samun tagwaye fiye da waɗanda ba su ci. Akwai wata nau'in doya ma da ke akwai a ƙasar Yarabawa wadda aka yi imani cewa tana sa haihuwar tagwaye. Na huɗu, ƙabila. Ita ƙabila tana da matuƙar amfani a wajen haihuwar tagwaye. Wata ƙabila an santa sosai wajen haihuwar 'yan biyu fiye da wata. Na biyar, shekaru da kuma girman jiki. Bincike ya nuna cewar manyan mata sun fi haihuwar 'yan biyu fiye da yara kuma marasa ƙiba. An dai gano cewar matan da suka haura shekaru 30 sun fi haihuwar tagwaye. Danna subscribe don zama cikakken ɗan tsakar gida. Na gode da lokacinku.